أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya rayar da mu cikin addinin Musulunci, ya kama wannan lokaci da muke wato karatun littafin Muwatta na al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra rahmatullahi alai, a wannan masallaci na malamin mu Sheikh Muhammad Abba Aji rahmatullahi alai. A yau muna ranar 27 ga watan Safar, shekara 1445 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 12 ga watan tara 2023. Muna cikin wato za mu tashi akan babi na 21 ko babu ghuslil mar'ati idza ra'at fil manami mithla ma yara ar-rajul. Darasi na 23 kenan insha Allah. Kafin nan akwai mai tambaya wanda ya tambaya akan mai wanka na janaba, shin sai ya goge jikinsa yayin da yake wanka, ko kuma in ya zuba ruwa ya wadatar? Tambayar fitacciya ce ko? Sai ka zuba ruwa ka goge, ko zubawan kaɗai ya isa wanka? Wannan matsala ce wadda akwai wato tsawaita numfashi a tsakanin malamai akan rinjayar da kowanne ɗaya akan ɗayan. Shine na so in naƙalto mana maganganun da kuma arrajih min al-aqwal a cikin littafin al-Istidhkar, wanda shi ma aikinsa akan Muwatta ɗin ne, al-Imam Ibn Abdul Barr rahmatullahi alaihi, a ciki da yake bayani akan wannan hadisai da muka karanta su a baya muka wuce, da ya kawo babi da yake bayani al'amal fi ghuslil janaba. A ciki sai ya kawo bayani kamar haka: wa amma qawluhu thumma yufidu al-ma'a ala jildihi kulli, sannan mutum ya zuba ruwa a fatan jikinsa gaba ɗaya a yayin da zai yi wanka. Muka ce mutum ya gama dukkan jikinsa da ruwa. Sai malam ya ce faqad ikhtalafa al-ulama'u fil junubi yaghtasil, malamai sun yi saɓani tsakaninsu game da mai janaba da zai yi wanka. Fa yasubbu al-ma'a ala jildihi wa yummuhu bidhalika wa la yatadallaku, zai zuba ruwa a jikinsa ya gama ba tare da ya cuccuɗa jikin ba. Fal mashhuru min madhhabi Malik, magana wacce take mashhuriya a mazhabar Imam Malik, annahu la yujzi'uhu dhalika hatta yatadallak, zuba ruwa kaɗai ba zai wadatar ba har sai mutum ya cuccuɗa jikinsa. لأن الله تعالى أمر الجنب بالاغتسال كما أمر المتوضئ بغسل وجهه ويديه إلى المرفقين. Yace Allah maɗaukaki ya umarci mai janaba da yayi wanka kamar da ya umarci mai alwala ya wanke fuskansa da hannayensa. Walam yakun buddun lil mutawaddi min imrari yadayhi bil ma'i ala wajhihi wa yadayhi, ya zama babu makawa mai wanka alwala zai tafiyar da hannayensa yayin da yake wanke fuskansa da kuma sauran gurare. Abul Faraj Al-Maliki yake cewa wa hadha huwa al-ma'qulu min lafz al-iktisal fi al-lugha, wannan shine abin da hankali ke ɗaukawa wajen bayanin wanka a cikin lugha. Yace wa man lam yumirra yadayhi falam yaf'al ghayra sabb al-ma'i wala yusammihi ahlu al-lisan al-arabi ghasilan. Yace wanda ya zuba ruwa ba tare da gogewa ba, malaman harshen Larabci ba sa cewa wanka, bal yusammunahu sabban lil ma'i wa munghamisan fihi, ko dai a ce ya zuba ruwa a jikinsa, ko a ce ya nutse a cikin ruwa, amma ba za a ce yayi wanka ba. Ya tsawaita maganganu sai ya zo kan Su'ila Malikun anil junubi yufidu alaihi alma, an tambayi Imam Malik game da mai wanka ya zuba ruwa a jikinsa, qala la bal yaghtasilu ghusla, kawai ba zubawa zai yi ba, a wanka zai yi wankewa. Abul Ali yake cewa yujzi aljunuba min ghusl aljanabati an yaghusa ghusatan ghayra annahu yamurru yadayhi ala jildi. Shi ma wato wannan malamin Abul Aliya ya ce mai janaba idan zai nutse a cikin ruwa, nutso ɗaya ya ishe shi ya nutse ya fita, amma ya goggoge jikinsa ɗin da hannu. A mazhabar Imam Abu Hanifa da Shafi'i da ma'abotan abokanansu da Thauri da Al'auza'i suka ce yujzi'u aljunuba idan gamasa fil ma'i wa lam yatadallak. Mai janaba idan ya nutse a cikin ruwa ya fita ba tare da ya goggoge ba, ya wadace shi. Wa bihi qala Ahmad bin Hanbal. Wannan ita ce maganar Ahmad bin Hanbal da Abu Thawr da kuma Dawud da Ishaq da Tabarani da Tabari da kuma Muhammad dan Abdullahi dan wato Abdul Hakam. Wannan shine maganar Amir Ash-Sha'bi da Imam Ibrahim An-Nakhai da Ibn Shihab Az-Zuhri da Hammad bin dan wato Abi Sulaiman da Ali bin Husayn da Muhammad bin Ali. Warawa Marwan bin Muhammad At-Tartari, shi kuma ya rawaito daga magabata irin wannan maganan, mithla dalika an Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas an samu a wajen shi cewa yakan wadatar mutum ya zuba ruwa ba sai ya ci cuɗa ba. Waqtulifa an al-Hasan al-Basri, an samu magana biyu a wajen Hasan al-Basri cewa a wani kaulin zai yi, wani kaulin ba zai yi ba. Fi hadhihi al-mas'ala ala al-qawlayn jami'a, duk magana biyu sun faɗa. Khulasa Imam Ibn Abdul Barr yake cewa amara Allah ta'ala al-mutawaddi'a bi ghasli jasadihi kulli. Mai alwala Allah maɗaukaki ya umarce shi ya wanke jikinsa duka. Al-mutawaddi maimakon a nan ya ce al-mughtasil, tunda ya wanke jikinsa gaba ɗaya, ai wanka ne ke wanke jiki gaba ɗaya. Wa bayyana dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi iktisalihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka a cikin wankansa. Sannan wa naqalat kafatul ulama mithla ma tawatarat alaihi akhbaru ahadi al-uduli bi anna fi'la Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghaslihi wajhihi wa yadayhi fi wudu'ihi kana ka imrarihi kayfiyata ka imrari kaffaihi ala wajhihi wa yadayhi ila mirfaqaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito daga nakaltowa na adalai masu kiyayewa a ɗaiɗaikunsu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen wankewansa ga fuska da hannaye yana tafiyar da hannayensa akan inda yake wankewa. Wa anna ghaslahu min aljanaba, a wankansa na janaba kuma kana ba'da wudu'ihi bi ifadati alma'i ala jildihi kulli, wanka kuma sai ya zuba ruwa a jikinsa gaba ɗaya. Walam yazkuru tadallukan wala arkan bi yadihi, ba su sanya cuccuɗawa ko gogogewa da hannayensa ba wajen wanka. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ghasli najasati min athiyab, Annabi ya yi umarni da a wanke najasa a tufafi. Fa marratan qala bi asma'in, qala li Asma fi damil haid, wani lokaci ya gaya wa Asma a game da wa jinin haila, ya ce aqrusihi, ko kuma ya ce arrukihi, ki musike shi, ki kankare shi. Wa marratan, wani lokacin kuma amara fi bawlil gulami bi an yusabba alaihi alma, a fitsarin yaro jariri ya ce a zuba ruwa. Wa an yutaba wa an yutba'a li bawl wa an yutba'a al-bawla bil ma duna arqin wala mururin bi yadin, kuma ya ce a zuba ruwa a bawalin ba tare da an musuke ko an kai hannu wajen ba. Wa hadha kulluhu yadullu ala anna al-ghasl fi lisan al-arab yakunu marratan bil araqi wa marratan bis sabbi wal ifada. Wannan ya nuna a harshen Larabci wani lokacin ana kiran wanka da zuba ruwa kadai, kuma ana kiran wanka da zubawa da cuccuɗewa. Wa kullu dhalika yusamma ghaslan fi al-lugha al-arabiyya, kowanne ana ce masa wanka a harshen Larabci. Haka ba'd al-arab ghasalanni sama, wani balarabe daga cikin Larabawa na cewa ghasalanni sama, ruwan sama yayi min wanka. Shin saman ne goge jikinsa ko saukan ruwan ne kadai? Saukan ruwan ne kadai. Ya'ani biman sabba alaihi min alma, saboda ruwan da ya sauka a jikinsa Ba gogewa, amma sai ce ruwan sama yayi mun wanka. Wa idza kana hadha ala ma wasafna, in abin ya kasance yadda muka kwatanta ɗin nan ne, to fa ghairu naqirin an yakuna Allah ta'abbada ibadahu fil wudu bi an yumirru bil ma'i akuffahum ala wujuhihim wa aydihim ila al marafiq. Allah madaukakin sarki ya bautar da bayinsa da cewa idan suna alwala su wanke hannayensu da fuskokinsu da zuba ruwa da tafiyar da hannaye a wa'annan gabban. Wa yakunu zalika ghaslan, hakan za a kira shi wankewa. Sannan kuma wa an yufidul ma'a ala anfusihim, sannan su zuba ruwa akan kawunan su fi ghuslil janabati wal haidi, a wankan janaba da haila. Wa yakunu dhalika ghuslan, shi ma ana kiransa wanka ba tare da an cuccuɗe ba. Muwafiqan lisunna, don dacewa da sunna, ghairu kharijin min al-lugha, wannan kuma bai fita a cikin lugha ba. Wa an yakuna kullu wahidin min al-amrayni aslan fi nafsihi la yajibu raddu ahaduhuma ala sahibihi. Wato wannan kowanne yana nan tabbace a cikin usul, wanda yana da asali, ba yadda za a ce ɗaya ya mayarwa ɗaya martani game da usul ɗin. Ya ce ba wanda zai kawar da maganar wani. Kuma Aisha radiyallahu anha ta siffanta da ita da Maimuna sun siffanta wankan manzo sallallahu alaihi wasallam, walam yadhkura tadallukan, ba su ambaci cuccuɗawa ba. Haka hadisin Umar radiyallahu an inda yake cewa thumma fidil ma'a ala jildika wa lam yazkur tadalluka, nan ma ya ce ka zuba ruwa a jikinka, bai ambaci cuccuɗawa ba. Abdurrazzaq ya ambata cikin Musannaf nashi daga Ma'mar daga Zaid dan Aslam, ya ce yaji Ali dan Husain yake cewa ma massal ma'u minka wa anta junubun faqad tahara dhalika al makan, faqad tahura dhalika al makan. Duk inda ruwa ya taba alhali kana da janaba, in ruwa ya taba da niyyar wanka, to tsarki ya samu wannan gaba da ruwan ya taba. Wannan idan mutum ya yi niyya kenan. Saboda haka wa'annan bayanan sun nuna mana ba magana da za a kawar. Idan mutum ya ce zai yi alwala, to lalle ne ya cuccuɗa. In ma zai yi wanka, lalle ne zuba ruwa jikinsa duk ya gama. Idan bai yi tadalluki ba, za ka ce bai yi wanka ba. Na fata an gane. Wanda kuma yana gani a sai ya yi tadalluki, wannan zai yi, musamman wanda jikinsa yana da kaushi ko yana da tsantsi, ko kuma ruwan nashi kaɗan ne ba zai isa jikin ba in ba tare da ya shafa ba, to wannan zai gogoge ya tabbatar ruwa ya taɓa jikin. Almuhim dai, ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. In har ruwan ba zai taɓa jikinka ba sai ka gogoge, to a nan gogewan ya zama wajibi. Amma in ruwan wadatacce ne, in ka zuba ya ishe ka, to ya wadatar, ba sai ka yi tadalluki ba. Wadih? Tayyib. Nabda'u ad-dars.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال مالك في موطئه: كتاب الطهارة، باب غسل المرأة إذا رأت في المنام مثل ما يرى الرجل. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن أم سليم قالت لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المرأة ترى في المنام مثل ما يرى الرجل، أتغتسل؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعم، فلتغتسل. فقالت لها عائشة رضي الله عنها: أف لك، وهل ترى ذلك المرأة؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تربت يمينك، ومن أين يكون الشبه؟
Malam rahimahullah ya ce babu ghuslil mar'ati idza ra'at fil manami mithla ma yara ar-rajulu. Wannan babi ne da ke wajabtar da wanka akan mace yaushe? Idan ta gani a cikin mafarki irin abin da namiji ke gani. Wannan da jin haka ka san me abin da namiji ke gani wanda mace za ta gani, ko ba namiji? Idan namiji ya ga a mafarki yana tafiya, sai mace ma ta gani tana tafiya, za ta yi wanka? A ka san me ake nufi da mayarar rajulu? Shine malam ya ce حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن أم سليم قالت، أم سليم تتي رضي الله عنها، Ummu Sulaim ita ce gyatumar Anas bin Malik radiyallahu anhu, matar Abu Talha, daga baya ne ya aure ta. Kuma Ummu Sulaim ita ce matar da sadakinta ya fi tsada a duniyar musulunci. Kun san sadakinta? Musuluncin mijinta shine sadakinta. Abu Talha ya zo ya ce yana son ta da aure, sai ta ce mithluka la yurad lakinnaka mru'un kafir. Kamar kai bai kamata a mayar da kai ba in ka nemi aure, amma kai kafiri ne. In ka yadda zaka musulunta, musulunci ka ya zama sadaki. Ya za a yi? Je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya karɓi musulunci, hakan kuma Annabi ya tabbata. To ai kai ba kafiri ba ne balle ka ce. Ummu Sulaim radiyallahu anha qalat, tace qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almar'atu tara fil manam, tace mace tana gani idan ta gani a cikin mafarki, mithla ma yara ar-rajulu, kamar yadda namiji ke gani, yadda namiji ke mafarkin tarewa da mace har wanka ya wajaba akan shi. Yaushe? Idan ya ga ruwa ya sauka a jikin shi. Shin wannan matar za ta yi wanka? Da ta yi wannan tambaya, faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am faltaghtasil, eh ta yi wanka. Faqalat laha Aisha, Aisha radiyallahu anha tace da ita uffin laki, tir da ke, kai tonki, kamar kalma ce da ake faɗa saboda mamaki, ba wai uffin na wato batanci ko magana mara daɗi ba. Aisha ta ce wa hal tara dhalika almar'a, shin mace za ta ga wannan abin ne a mafarki, irin abin da kike nufin? Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita taribat yaminuk, hannunki ya taɓe. Taribat yaminuk, hannunki ya taɓe. Min at-turab, taribat min yatiman aw miskinan da matraba. Kalima tariba idan atraba ne ana nufin wadata, amma in tariba ne ana nufin talauci. To amma a larabci ana faɗin wannan ba ita kalmar ake nufi ba. Idan mutum ya ce taribar yaminiki, ma'ana hannunki ya damfaru da ƙasa saboda talauci, kaga wannan ba fata ne mai kyawu ba. To amma a ɗabi'ar Larabawa suna irin wannan kalma, sakalatka ummuka, taribat yaminuk, la umma lak, la aba lak, aqra halqa ahiya habisatuna, wai hak, na'am. Wannan duka ana faɗa ne saboda mamaki, amma ba abin ake nufi ba da gaske. Kamar akra halqa wanda Annabi ya faɗa game da matarsa, la laysar Aisha, ha harsh ahabisatuna hiya ihda zawj, azunna innaha Safiya, la laysar Aisha. Antum mutaakiduna annaha Aisha? Innaha Safiya. Safiya an yi aikin hajji, to ana yin tawafin wada'i ba, tawafin bankwana. To da aka ce Safiya ba ta yi tawafi ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ana nufin tawafil ifada ne, tawafi na farillan ne ba ta yi ba. Sai Annabi ya ce aqra halqa ahabis hiya habisatuna hiya, shin za ta riƙe mu? Kalmar aqr sokewa ne, halqa askewa ne, kamar wato lafazin zahirinsa ba mai kyawu ba ne, amma ana faɗa ne saboda mamakin wani abu da ya faru. Sai aka ce a'a, ba tawaful ifada ba fa, tawaful wada'i ne bata yi ba. Annabi ya ce a to shikenan, in dai wada'i ne a bari a tafi, saboda al'ada ya zo mata ba ta yi tawafin bankwana ba. Anan malamai suka samu Idan mace ta yi ifada in ba ta yi wada'i ba, tana iya ta tafi da wannan larura. Amma idan ba ta yi tawaful ifada ba, to nan ne ba babin haji muke ba, kar mu buɗe ƙofar. Almuhim, hadisin ya nuna mana annabi bai san gaibu ba ko? Don da aka ce ba ta yi dawafi ba, annabi bai gane dawafil wada'i ne ko tawaful ifada ba. Shi yasa ya ce a habisatu nahiya, shin yanzu za ta riƙe mu? Aka ce a ta yi ifada fa, wada'i ne. A ce ya ce to shikenan. To ko ya san gaibu ne ko ya manta ne? Mutane suna wahalar da kansu. Wai wannan duk wai suna su ji annabi ya san gaibu wai don su yaba wa annabi, wai su ɗaukaka shi. Allah ya gama ɗaukaka annabinsa. Kuma irin naka wannan kam ai annabi ma baya so irin wannan naka ɗaukakawa. Tunda har kana so ka ce ya san gaibu, kana haɗa shi da Allah. Ha? Allah ya samu gane. To a nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, taribat yaminuki wa min aina yakunu shabah. Kai tonki, to ta ina kamanceceniya yake faruwa? Idan har mace ba ta ganin abin da namiji ke gani, ko mace abin da ke samun namiji bai samunta, ta ya za a samu kamanceceniya? Mun gane? Kenan akan samu kamanceceniya ne a dalilin kasancewar kowanne daga cikin mata da miji idan suka haɗu, akwai abin da ke zuwa daga jikinsu wanda Allah yake haɗa halittar ɗan adam a ciki. Wannan abin da ke zuwa, wani yakan riga wani, wani yakan fi wani. An gane? Wanda ya riga aka ce ɗan zai zama irinsa, wanda ya yi yawa ɗan zai zama kama da shi. Na fata an gane bambanci. Kawowa da farko daban, yawan zuwa daban. Wallahu a'lam, Allah shi ke sanin me zai halitta. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in 'indahu bimiqdarin 'alimul ghaibi wa shahadati al-kabir al-muta'al yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid la mu'aqqiba li hukmi. Ya zai kan yi abin da ya ga dama. Amma sai malamai suka hada hadisan da suke magana akan wannan babin ko wannan mawdu'in, suka ce idan mace ta riga namiji kawowa, suka ce halittan zai zama mace. In namiji ya riga kawowa, halittan zai zama namiji. Wanda nan shi ya fi yawa, ɗan zai yi kama da shi. An gane? Saura mu barwa Allah aikinsa. Kar ka ɗauka, to ya aka yi ɗan bai yi kama da ni ba, aka ce ko ni ko ita. A shin kaga kakanninka? Kaga kakanninta ita? Ba lalle ne ɗa ya yi kama da mahaifinsa ko gyatumarsa ba. Yakan ɗauki kama a cikin zuri'ar. Kamar hadisin mutumin da shi fari ne, matarsa fara ce, sai ta haifi baki. Sai ta ce, ya Rasulallah, shi yana tuhumar matarsa, ni fari ita fari, gashi nan ita fara ta haifi yaro baki. Sai annabi ya ce, kana da raƙuma? Eh. Ya launin su? Kaza ne. A ciki akwai launin da ba shi ne ba? Ya ce eh. To daga ina wannan launin ya shigo? Ya ce la'allaha nazaha irq, ko daga tsotson abin nan salsalan ne, daga wani kakanninsa ne ya ɗauki wannan halin. Ya ce to ɗan kama ko daga kakanninsa ne. Ka bi duka kakanninka ka gan su farare ne? Baka gani ba. To wannan ana ake samun shaba, kamanceceniya. Shine annabi ya ce fa min aina yakunu shaba? Na'am. Wasil.
قال: وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنها قالت: جاءت أم سليم أبي طلحة الأنصاري إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله لا يستحي من الحق، هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ فقال: نعم، إذا رأت الماء.
Malam yake cewa wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa ko an abihi anna Zainaba bint Abi Salamata, wato ita Zainab dan Abi Salama ta karbo daga Ummi Salama, daga wajen gyatumarta kenan, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, tace ja'at Ummu Sulaim imra'atu Abi Talha, Ummu Sulaim matar Abi Talha tazo al-Ansari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tazo wa manzo sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, sai tace in ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haqq, ya manzon Allah, Allah maɗaukaki bai jin kunya wajen faɗan gaskiya. Shine inna Allah la yastahi min al-haqq. Wadih? Fa hal ala al-mar'ati min ghusl, shin mace akwai wanka akan ta ne in hiya ihtalamat, in ta yi mafarki? Qala na'am, annabi alayhi salatu wasallam ya ce eh, idza ra'at al-ma'a, in ta ga ruwa. Anan wannan hadisi Ummu Sulaim wancan din ne, ba wai ta zo ta sake tambaya sau biyu ba ne, amma wancan daga Aisha, wannan daga Ummu Salama radiyallahu anhuma. Amma idan muka duba ruwayar Aisha, Aisha ta ce shin hakan zai kasance ne ko? Amma ita Ummu Salama ba ta yi wannan maganan ba ko? Da aka yi tambaya gashi nan ta ce inna Allah la yastahi min al-haq, shin idan mace ta yi mafarki za ta zai yi ta yi wanka? Eh, idan ta ga ruwa. Ummu Salama ba ta yi inkari ba. Shine malamai suke cewa da farko inna Allah la yastahi min al-haq, wannan yankin hadisin yana tabbatarwa Allah siffar kunya. Idan ba don Allah yana da siffar kunya ba, to da ba za a kawo wannan inna Allah la yastahi min al-haqqi ba. Kamar yadda Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. To kamar wancan ne, Allah baya kunya bugawa mutane misali, nan kuma Allah baya kunya wajen faɗin gaskiya, amma Allah yana da kunya. Daga cikin kunyan Allah, Allah yana jin kunyan azabtar da wanda ya furfura cikin addini. Yastahi Allahu an yu'adhiba man tashayyaba fi din. Allah yana jin kunyan azabtar da mutumin da ya furfura, ya yi farin gashi yana cikin addini. To anan wasu suna korewa, a kunya din ai siffa ne na halitta, shine mutum ya bar yin abin da in yayi za a yi magana. Wannan kai a dan na mutum kake magana, mu muna magana akan siffar Allah. Kamar yadda baka san zatin Allah ba, ba za ka san siffar Allah ba, sai abin da Allah din ya gaya maka. Allah ya ce yana ji, yana gani ko yana magana. Me yasa baka kore yana ji ba? Me yasa baka kore yana gani ba? Me yasa baka kore yana magana ba? Ai kai ma kana ji, kana gani, kana magana. Naka da na Allah ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Kai naka yana da farko kuma yana da ƙarshe kuma yana da buƙata. Da baka gani, yanzu kana gani. Akwai lokacin da za a ce kai din ma baka nan. Ganinka kuma yana da iyaka. Yanzu kana gani na nan, in an juya maka bai ba za ka gani ba. Na kusa ne kake gani, baka ganin na nesa. Allah ko babu kusa da nesa a gare shi. Allah ganinsa baya da farko da ƙarshe. Hakan nan kunyan Allah baya da farko baya da ƙarshe. Siffa ce ta zatinsa. Kai imani ba tare da bincike ba, ba tare da kamanceceniya ba, ba tare da korewa ba. Kuma ana Ummu Sulaim radiyallahu anha, malamai suka ce tana da fahimta, tana da ladabi, tana da kunya. Kaga anan ba kawai ta zo ba kawai ya Rasulullah idan mutum ya yi kaza, idan mace kai tsaye, a'a, inna Allah la yastahi min alhaq. Nan ta yi shimfiɗa ne, magana da za ta faɗa ɗin akwai kunya a ciki. To amma wajen gaskiya, wajen neman ilimi, babu zancen kunya. Amma yanzu sai kaga wata za ta buga waya Tana tambayanka ko kuma tana tambaya a cikin rediyo, mutane suna jinta, ta yi waɗanda suke jin nan wani yana jin murya zai san wacce ce take tambaya. Amma sai ka ji mace sai, malam ni mijina ya kaza bai ya kaza, oh. Kai da ake tambaya ma ka rasa ina zaka sa kanka. Wannan rashin kunya ne. A yi tambaya na neman sani gwargwado, kuma a yi ladabi wajen ambata abin. Ba haka kawai ba ne katsar sai ka kama suna abu, mutum zai ji wani abu ne ya faɗo masa a zuciya. Ai Allah ya sani tukun yake rufa rufa. Ka da lafazin jima'i ne a cikin Qur'ani? Sai ya ce aula mastumun nisaa, ko falamma taghashaha. Ha? Wa'annan lafuzana kinaya kinaya ake amfani, ba a fitar da lafazin sarih. Inna Allah la yastahi min alhaq, Allah bai ji kunya wajen gaskiya. Saboda haka kai ma kar ka ji kunya wajen tambayan addininka. Karka ce ka girma, kar ka ce ai da kunya, a ka yi tambaya. Sai dai in kamar malamin da za ka yi wa tambaya, misali sirikinka ne wanda kana jin kunyansa a haka, sai ka irin yadda Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya tura al-Miqdad ibn al-Aswad, ha kuntu rajulan madha'an ko ba amartu Miqdad an yas'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limakanati ibnati indi, saboda matsayin yarsa a wajena, shi yasa na yi rufa-rufa na tura Miqdad yayi tambaya. Sai Ummu Sulaim ta ce, hal ala almar'ati min ghuslin in hiya ihtalamat? Shin idan mace ta yi mafarki wanka ya wajaba a kanta? Na'am. Mada? Idha hiya ihtalamat, na'am. Idha wa in kilahuma shartiyya. In ta yi mafarki, idha hiya ihtalamat, idan ta yi mafarki za ta yi wanka? Qala na'am idha ra'at al-ma. Annabi ya ce eh, idan ta ga ruwa. Wani hadisin ya fa'idantar da me? Idan mutum ya yi mafarki, idan bai ga abu ya fita a jikinsa babu wanka. Ka yi mafarki tabbas a tunaninka, a mafarkinka har ka ji ma ya sauka, kana farkawa ka duba babu komai, babu wanka. An gane? Hakan na ita mata, haka shi namiji. Kuma wannan ya nuna kamar yadda wasu malamai suka yi nuni, kenan ba kowace mace ce take mafarki ba. A cikin mata wasu na mafarki, wasu ba sa yin mafarki. Haka a cikin maza ma akwai wani namijin da shi bai san ma ana mafarki ba, wani kuma ya san ana yi. Wasu suka ce a'a, abin da ya sa Aisha ta yi inkari saboda ita yarinya ce karama, ba ta yi girman da za ta je ta san ana mafarkin ba. Ai Ummu Sulaim da yake ita babbar mace ce, ta san ana yi, shi yasa ba ta yi inkari ba. Amma ita Aisha abun bakuwa ce a gare ta, yaushe mata fara sanin namiji balle a ce ta yi mafarki. Wannan shine yadda malamai suka fitar da magana. Ko dai wasu suna yi wasu ba sa yi, ko kuma wasu wato kowace tana yi amma ya dangana ga girma da yaranta. Na? Aka yi me? Wallah lam aqif ala hadha wala uridu an akuna awwala man yaqul. Kun ji maganan yana tambaya ko don su matan annabi ne aka keɓe su da rashin mafarki. Kaga wannan ni ban taba ji ba. Kuma annabi ne kadai ya ce fa inna shaytana la yatamathalu bi. Shine shaytan bai ya ɗaukan siffansa ko ya yi abin nan siffantu da shi. Amma sauran mutane shaytan na iya shiga wato harkar su ta fuskan bacci ya zo ya musu wasu wasa da sauransu. To ban sani ba ko su ma saboda wannan makana ce ba sa yi, sai kuma wasu suke yi, wallahu alam. Ina muke?
نعم. قال: باب جامع غسل الجنابة. حدثني يحيى عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: أن يغتسل بفضل المرأة ما لم تكن حائضا أو جنبا. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يعرق في الثوب وهو جنب ثم يصلي فيه.
Malam rahimahullah ya ce babu jami'i ghuslil janaba. Wannan babi ne ga mamme wanda yake bayani akan wankan janaba. Duk wasu abubuwan da ake so a kawo, malam yakan so ya kawo su a nan gurgudu. Sai fara da cewa wa haddathani an Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar kana yaqul, Ibn Umar radiyallahu anhu ma yana cewa la ba'sa an yaghtasila bi fadli al-mar'a ma lam takun ha'idan aw junuban. Ibn Umar ya ce la ba'sa, babu laihi, an yaghtasila, da mutum namiji yayi wanka, bi fadli al-mar'a, da raguwan ruwan da mace ta yi wanka, ma lam takun ha'idan, matuƙar ba haila ce da ita ba, wala junuban, ko kuma ba wankan janaba ta yi ba, ba wankan haila ba ne, ba wankan janaba ba ne, wanka ne haka na tsafta, ko saboda zafi ko dai na tsafta haka. To wannan idan mace ta yi wanka ta rage, namiji zai yi wanka. In namiji ya yi wanka ya rage, mace za ta yi wanka. Sai kuma ya ce wa haddathani an Nafi'in anna Abdullah Ibn Umar kana ya'raqu fi thawbi. Ibn Umar ya kasance yana yin gumi a cikin rigansa, wa huwa junubun, alhali yana da janaba, thumma yusalli fi, sannan yayi wanka a ciki. Sannan yayi me nace? Sannan yayi sallah ciki. Sannan yayi sallah a ciki. Wannan magana ta malam na cewa zai wanka a fadlil mar'a ma lam takun ha'idan aw junuban, mace in ba ta da haila, ba wankan haila ba ne, ko kuma ba tana da haila ba ne, an gane, yana ɗaukan duka biyu. Tana da haila amma tana so ta yi wanka, shi in ta yi wanka za ka yi wanka da raguwan? Ko kuma al'adanta ya zo ya ɗauke sai ta yi wanka na tsarkin, shin za ka yi wanka da raguwan wankan? Shin za ta yi wanka ita da raguwan wankan da kai, wato ruwan da kai wanka na janaba, ko ba za ka yi ba? Ibn Umar yana cewa me la ba'sa ko, amma kar ya zama da janaba. To inda janaba fa, kaga kamar ya hana kenan. To wannan magana na cewa wanka da ruwa da ɗayan ma'aura suka yi wanka, maganganun suna nan da yawa. Daga cikin akwai an karhanta namiji ya amfani da raguwar mace, ko kuma ita matar ta yi amfani da raguwar namiji. Sannan akwai maganan cewa a'a, an karhanta ne shi namijin ya yi wanka da raguwar mace, amma ita mace za ta yi wanka da raguwar ruwan wato namiji. Sannan akwai maganan su shiga tare su yi wanka, kada wani ya riga wani, tare za su yi. Sannan akwai maganan cewa babu laihi namiji zai wanka da raguwar mace, mace za ta yi wanka da raguwar namiji. Wannan magana ita ce magana fitacciya, ingantacciya a maganganun malamai. Ko annahu la ba'sa an yatatahhara kullu wahidin minhuma bi fadli tahuri sahibihi. Kaji, wato babu laihi kowannen su yayi amfani da raguwan dan uwansa ko kuma su yi tare. Wa ala hadha alqawli fuqaha al-amsari, malaman fiqh na duniyar musulunci da jumhurin ulama da kuma athar da aka same su mutawatira duk sun tafi akan haka. Daga ciki akwai hadisin Abdullah bin Abbas anna imra'atan min nisa'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ightasalat min al-janaba. Ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi wankan janaba. Ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yaktasila min fadliha, sai Annabi ya so yayi wanka da wannan raguwan. Fa akhbaratu annaha iktasalat min, ta ce ni fa na yi wanka da wannan, kada kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ma'u la yunajjisuhu shay'un, ai ruwa ba abin da zai sa shi ya zama najasa. Wannan hadisin kenan ya nuna mana me mutum zai iya yi wanka da raguwar matarsa, matar kuma ita ce Maimuna, hadisin kuma inda ashabus sunan. Har yanzu ya fito daga Maimuna din karara cewa wato sun yi wanka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙwarya guda. Haka hadisi daga Aisha radiyallahu anha Suna wanka tare da manzo sallallahu alaihi wasallam har hannayensu suna saɓani, kuma wankan na janaba ne. Anas dan Malik yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam kana yagtasilu huwa wa ba'd nisa'ihi fi ina'in wahid, shi da sashin matansa wato suna wanka a ƙwarya guda. A Ummu Sabiyya Aljuhaniyya take cewa, Haula Irkas take cewa, wato hannunta na sabawa da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin wanka. Wayannan hadisan da wayannan athar sun nuna kenan babu laihi namiji da mace za su yi wanka a lokaci guda, ko ɗayansu ya riga wani. In ruwan yana na a zamansa na ruwa, to babu abin da zai hana a yi tsarki da shi, saboda alma'u la yunajjisuhu shay'un, ruwa ba abin da zai sa ya zama najasa. Wannan kuma malam ya ce daga Abdullahi Ibn Umar, kana ya'raqu fi thawbi wa huwa junubun thumma yusalli fi. Ibn Umar radiyallahu an yana hada gumi a cikin rigarsa alhali yana da janaba, sannan kuma zai salla da wannan rigar. Ya ke nufi? Yana da janaba sai ya tashi ya sa riga, da ya sa rigar nan sai ya yi gumi, kaga gumin nan na jikin wanda yake da janaba ne, sai ya tuɓe rigan ya yi wanka, sai ya sake sa wannan riga da ya yi gumi ɗin nan ya yi sallah. Me yake nuna mana? Mai janaba guminsa ba najasa ba ne. Ana fata an gane. Kamar yadda hadisin athar na Abi Huraira radiyallahu anhu, ko yana da janaba, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nesa sai ya faku, ya canza hanya ya buya. Ashe Annabi ya hange shi daga nesa. Daga baya da ya zo ya ce, Abu Huraira, na ganka ɗazu, na ganka kuma na ga ka ɓace. Ya ce, ya Rasulullah, ina da janaba ne, ban so in haɗa hannu da kai. Sai Annabi ya ce, subhanallah, almu'min la yanjus, ai mumini bai zama najasa. Saboda haka kar mutum ya yi shakku, ko wannan ya kan samu masu shakkun ibada. Kamar wani da ya tambaye ni ya ce mutum ne yana da janaba, sai ya kwanta ya ajiye kansa akan filo ya yi bacci, sai gumi ya fita ya taɓa filon, sai tashi ya je wanka, sai wani lokaci kuma ya zo ya kwanta akan filon, idan ya yi gumi ya taɓa filon inda wancan gumin ya taɓa, shin yanzu zai yi wanka ne ko ba zai yi ba? Kaga wannan irin tambayoyi ne na ta'annuti, wato ba wai ta'annuti na me zaka ce ba, a'a, tambayoyi ne na tsanantawa kai. Addini yana da sauƙi, mu ɗauke shi akan saukinsa. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai mana kunci ba. Da yawa waɗanda suke shakku suna da matsala ta irin wannan ɗan. To shine ya ce Ibn Umar yakan sa riga ya haɗa gumi a cikin rigar alhali yana da janaba, kuma ya cire rigan ya yi wanka, ya sa rigar ya yi sallah da ita ba tare da ya wanke wannan gumin ba. Amma idan an san cewa wani abu ya taɓa, najasa ta taɓa rigar ko wani kayan, to a tabbatar cewa an wanke. Kada mutum ya ce ai an ce ko da janaba ka sa kaya za ka yi sallah, saboda haka da wani guntun guntun maziyinka ka zo ka ce za ka yi sallah. A'a, mun karanta a baya maziyu najasa ne, wajibi ne a wanke duk inda ya taba. Malik wa hadathani an Malik an Nafi anna Abdullah Ibn Umar kana yaktasilu, kana yaghsilu jawarihi rijlaihi. Na'am.
قال حدثني عن مالك النافع عن عبد الله بن عمر كان يغسل جواريه رجليه ويعطيه الخمرة وهن حية. وسئل مالك عن رجل له نسوة وجواري هل يطأهن جميعا قبل أن يغتسل؟ فقال لا بأس بأن يصيب الرجل جاريتيه قبل أن يغتسل، فأما النساء الحرائر فيكره أن يصيب الرجل المرأة الحرة في يوم الأخرى، فأما أن يصيب الجارية ثم يصيب الأخرى وهو جنب فلا بأس بذلك. وسئل مالك عن رجل جنب وضع له ماء يغتسل به فسهى فأدخل أصبعه فيه ليعرف حر الماء من برده. قال مالك إن لم يكن أصاب أصبعه أذى فلا أرى ذلك ينجس عليه الماء.
Man rahimahullah ya ce wa hadathani an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma kana yaghsilu jawarihi rijlaihi. Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma Wato yana da kuyangu. Ka san kuyangu ko? Bayi mata. Yana da kuyangu. Wannan kuyangun suna wanke kafafuwansa, suna wanke kafafuwansa. Wa yutinahu al-khumra, suna bashi khumra. Wa hunna huyyat, alhalin su suna da haila, suna da al'ada a jikinsu, suna wanke masa kafa, suna bashi al-khumra. Shine kamar mahuci, wani yin ƙarami haka ana yin sa da kaba, wani zai zauna a kai, wani zai yi sajada a kai. Wannan shine khumra. Hadisin nawilin al-khumra ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mika masa. Yawanci ana yi don fifitawa ko don wuri babu kyawu, mutum zai yi sajada zai dinga ajewa, ko kuma zai aje duwawunsa ya zauna a kai. To Ibn Umar wannan kuyangun suna wanke masa kafa, suna da haila a jikinsu. Ana so a nuna mana mace don tana da haila ita ba najasa bace. An gane? Yakan faru matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi zai umarci iyalansa ba ta sallah, zai ce ta sa abin da za ta sa a jikinta don ta tare, sai ta zo su kwanta tare. Shimfiɗa takan haɗa ku, sai dai hali ne ba zai haɗa ku ba na tarewa. Wannan saɓawa Yahudawa ne. Yahudawa idan mace tana al'ada ba sa zama da ita wuri guda, ba sa ci tare, ba sa sha tare, ba sa kwanciyar shimfiɗa ne tare. Da aka yi haka sai wani ya ce, ya Rasulallah, to mu saba musu mana gaba ɗaya, mu sadu da su mana. Annabi ya ce a'a, ka san yan tashdidi, tunda ana so mu saba musu, to mu wuce iyaka. Sai kuma in ka duba nasara su komai suna yi. To kaga wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, wannan shine daga cikin wasatiyatul umma, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Wasu ila malikun, Malik rahimahullahu yake cewa ar-rajul, an tambaye shi, ar-rajulun lahu niswa wa jawari, mutum ne yana da matan aure guda huɗu, wa jawari da kuyangu, ko in ce guda biyu, ko in ce guda uku. Mutum yana da niswa, bai ce imra'a ba, kar ka ce wai ina ce ka ƙara aure ne, a'a, rajulun ko lahu niswa, mutum ne yana da mata nawa kenan? Biyu ko uku ko huɗu. Wa jawari, yana da kuyangu kuma suna da yawa ba. Hal yata'uhunna jami'an qabla an yaktasil, shin zai yi ya tare da su gaba ɗayan su kafin yayi wanka? Mutum yana da mata biyu ko uku, ya tare da wannan, ya tare da wannan da janaba guda. Ko yana da kuyangu, yana da mata, yana da kuyanga, kamar yadda wasu masu kuyangun suke yi, yadda muke jin labari. Kuyanga ita dama ba ta da girki ai, za ta zo ta yi gyara ɗaki, ta yi shimfiɗa. In ta yi shimfiɗan, to ba ta bar shimfiɗan nan ba sai ita ma ta ɗebi rabonta, sai matar aure ta zo kuma. Kaga an haɗa kenan. To hakan zai yiwu take mata biyu ko fiye da janaba guda kabla an yaktasil? Faqal, sai Imam Malik ya ce la ba'sa bi an yusiba ar-rajulu jariyatayhi. Kaji, babu laihi mutum zai iya tarewa da kuyangunsa guda biyu ko mafiye din qabla an yaktasil, kafin yayi wanka. Wa amma nisa'ul hara'ir, amma mata entattu ba bayi ba, matansa na aure, fa yukrahu an yusiba ar-rajulu al-mar'ata al-hurra fi yawm al-ukhra. Ba a so mutum ya tare da matarsa a ranar girkin wata matar. An gane? Kana da mata biyu, ranar girkin wannan ka zo kana ta minshari, da safe ka je can zaka ce musu ina kwana, har maimakon ina kwana sai ka ce ina daren da ya wuce ma, ko ba haka ba ne? Ko kuma da daddaren ma in zai zo gida sai ya garzaya can ɗin, ya je ya kurba sannan zai zo. Kaga ya haɗa a dare guda, a girkin wata mutum ya tare da wata. Imam Malik ya ce ba a son haka. Shine wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, turji man tasha'u minhunna Wa tu'wi ilayka man tasha faman ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Aka ce wannan kamar yadda Allah ya ce zalika adna an taqarra a'yunuhun. Wato Allah ya baiwa annabi dama ya tare da matar da yake so, ya jinkirtar da wanda yake so. Turji ay tu'akhir, kakan jinkirta wacce ka so ka jinkirta ta, ka tsallaka ta. Wa tu'wi ilayka, zaka tattaro zuwa gare ka man tasha wacce ka so. Wannan ta yi girki, wacce ke kika girki, eh to ki hakura, wacce ki zo. Wannan annabi kadai ne zai yi. Kai haramun ne ka shiga hakkin mata ta fuskar wannan ta yi girki ka zo ka ce ke ba ke za ki zo ba, wacce za ta zo. Wata ita aikinta wai girki ne, tunda ke kina da yara ke ki mana girki kawai. Wacce wai ba ta da yara da yawa ke ki dinga zuwa. Ka gani? To wannan ya kan tunzirar da mata su butulce, su yi abubuwan da ba daidai ba, kamar yadda kai ka fara ba daidai ba ɗin. In dai matanka a gida ɗaya ne, in har za ka je gurin wata, to ya zama bisa ittifaqi. Wannan ba ta sallah, wannan tana jego, wannan ba ta da lafiya. Kai kuma ranan ba na mai lafiyan ba ne, sai ka ce wa mara lafiyan, to ni fa yau ina so in zagaya can. A mai gida ai ba komai, ai muna nan tare, sai ya tafi. A ni ban yi da haba da Allah ki haƙuri mana kaza kaza. Amma ka ce dole, ba wai rashin lafiya ba, ba komai ba, ka ware ta ka ce ita ba ta da girki, ki an na cire ki daga girki sai ran da na ga dama. Wannan zalunci. Ita kuma ba yadda ta iya, za ta ga iyayenta su ce ki haƙuri, mijinki ne, ki haƙuri, uban ƴaƴanki ne, yau in kin fita yaran nan ina zaki da su? Ta zauna tana ta kuka. Mu kuma gajeren katanga, malamai sai a dinga kiransu a waya ana kuka. Wata jiya ta kira ni tana tambaya tana kuka, na ce kayi ko ki daina kukan ko in kashe. Bata daina ba sai da na kashe, sai daga baya ta ɗau hayyacinta sannan ta kira. Zalunci, shiga haƙƙi ba daidai ba ne. Amma in kusa ittifaki ne, akwai wanda akwai wannan sanayya, an yadda in nan ne zai zo, an yadda in can ne zai zo, bisa yadda wannan la ba'as. Amma a bisa zalunci musamman haramun ne. In kuma kai din zaka cutu in baka je ba, ka nemi ka je, wata za ta ce da ka je gurin kishiya ta gara ka je ka yi zina. Akwai mai faɗin haka, ta gwammace haka. Wannan kuskure ne, musamman abin ya fi faruwa a wajen masu mata biyu. Ko ba haka ba ne? Eh? A na ce ya fi faruwa a wajen masu mata biyu, ban kira masu uku da huɗu ba. Sai wani yake cewa masu mata ɗaya ba su sani ba. Eh na. To mata a daina shiga hakkinsu, wallahi Allah zai bi kadunsu. Kar ka ga kafi ƙarfinsu ɗin nan, ka nuna ita bata isa ba, ita waye, don dai ba ta da inda za ta je, iyayenta sun mutu, ba ‘'yan uwanta masu ƙarfi da za su riƙe ta, ita ɗin ne ma ake zuwa wajenta a samu wani abu, ga ‘'ya'ya, sai ta haƙura ta yi ta kuka ta zauna. To kar ka ɗauka cewa za ka kai labari. Allah shi kiyaye. Malai ya ce fa yukrahu an yusiba ar-rajulu al-mar'ata al-hurra fi yawm al-ukhra. Ba a so mutum ya tare da wata mata a girkin wata mata. Allah ya ji kan malam rahimahullah. Na tana Sheikh Abbaji rahimahullah, mun yi wannan magana da shi a Arafa, ina jin lokacin mataimakin gwamna a wancan lokacin Dibal, shine yayi tambaya gani gashi ga malam muke wannan tattaunawa. Malam ya ce fa amma an yusiba al-jariya thumma yusibu al-ukhra wa huwa junubun fala ba'sa bidhalik. Amma mutum yana da kuyangu, ga wannan kuyangunsa biyu uku, ya tare da wannan bai yi wanka ba, ya sake tarewa da wata, ya ce babu laifi. Wabe? A matan ma inda yaddansu ne, eh?
Eh? In baka labari ko toshe kunnen ku shi kadai zan gaya. Ya faru, wanda ya same shi shi yake gaya min. Yana da mata biyu, sai je tsokano wani karambaninsa, ya tare da ɗayan, ba zai yiwu ba. Sai ita wannan ta farkon ta ce ta yadda ya je gun wancan. An tare da ita, amma ta ba da izini a je gun wancan. Kuma hakan ya faru, ba su yi faɗa ba da yaddansu. Ai mata iri-iri ne. Wasu ila malikun an rajulin junubin, ko ka karanta? An karanta? An tambayi Imam Malik rahimahullah an rajulin junubin, gami da mutumin da yake da janaba, wudi'a lahu ma'un yaqtasilu bihi, sai aka aje masa ruwan da zai yi wanka. Iyalinsa ta kawo masa ruwa zai yi wanka, fasaha sai ya manta, maimakon ya wanke hannayensa da farko sai ya tsoma hannunsa, fa adkhala isbu'ahu fihi, sai ya tsoma yatsansa a cikin ruwan. Me yasa yasa? Li ya'rifa harra al-ma'i min bardihi, don ya san ruwan na da zafi ko da sanyi, kar ya zuba a jikinsa ya ji aha, mai yiwa bai jurewa sanyi, mai yiwa zafin zai dame shi, saboda haka bari ya taba ya ji sannan ya ɗiba. Kenan da abun ɗibawa zai ɗiba kenan, don inda da hannu ne zai ɗiba kaga sawan zai nuna masa. To idan mutum ya sa hannu da ya arifa harra alma'i min bardihi, qala Malik, Imam Malik ya ce in lam yakun asaba isbu'ahu adha, idan hannunsa din babu wata kazanta, hannun da ka sa din ka ji dimin ruwan ko sanyinsa babu najasa a jiki, sannan ka sa, shine ya ce fala ara dalika yunajjisu alaihi alma, ya ce ba ni ganin hakan zai yi sa ruwan nashi ya zama najasa. Wannan shine fahimtar Imam Bukhari rahimahullah. Idan mutum yana da janaba sai ya tsoma hannunsa a cikin ruwa, wannan ba zai sa ruwan na da ya zama najasa ba, yana nan da tsarkinsa. Musamman wani lokacin zai zama dole kai haka, idan kamar ruwan da yawa a randa ko a drum, moɗan da za a ɗiban ya faɗa a ciki, ya je ya kwanta a ƙasa, ba abin ɗibawa, ya za ka yi? Sai ka daga hannunka wanda ka tabbatar babu ƙazanta, sai ka tsoma a ruwan, sai ka je ka cire. Wabe? Allah ya samu dace da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin za mu tsaya a nan insha Allah ila waqtin akhara bi idnillah. Allah ya ba su lafiya, ya gafarta mishi, ya albarkaci abin da ya bari, da sauran malaman mu na sunna da suka rasu Allah ya gafarta musu, kuma malaman mu rayu Allah ya ƙarfafa su, Allah ya toshe bukatunsu, Allah ya kyautata ƙarshen mu gaba ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.